Bismillahirrahmanirrahim. Asmi, babi na 19. Shigowa ɗakin Munir ya yi, yana washe baki ganin Asmi sai ya tsaya cak kamar ba Asmi ba. She looks exactly like matar aure, like amarya. Ta yi wani irin kyau, looking very very matured. Da ƙyar ya rufe ƙofan ya taho wajen, bai yi wata wata ba kawai ya rungume Asmi, sai kawai ya fashe da kuka. Ya Ramla ta ce, "Ya san zan je na kira Nana ta ga kana kuka." Da sauri ya ɗago kansa daga cikin Asmi, idanunsa sun yi jazur da ruwa, ya harari ya Ramla da ta yi dariya ta kwanta kan gado tana kallon su. Sannan ya kalli Asmi da duk sai ta wani iri for the first time tunda ta farka, sai ta ji kuka ya zo mata, amma ta daure. A hankali ta kai hannunta saman fuskar shi tana goge mai, idanunta na tara hawaye, ta ce, "Na yafe maka duka kuɗaɗena da ka ci bashi da wanda na baka ajiya." Haba Ramla da Munir sai dariya ƙyaƙya kamar mahaukata. Asmi ta kwaɓe kwaɓe da fuska tana kallon sa ce, "To biya ni kuɗina." Munir na tsaye da dariyarsa, ganin tana shirin kuka ya ce, "Ya Ramla, Asmi ta fara hankali, ta yi aure, wai ta yafe min bashi har da sababbin 5K da ta bani rannan." Suka sake dariya, sai kawai ta tsaya tana kallon su tana jin wani iri, sai ta ji kawai tana kewan su, sai kawai ta fashe da kuka. Munir da sauri ya ce, "Ya Asmi, menene?" Rungume shi Asmi ta yi, a hankali ta ce, "You are the best brother in the entire world, Munir. I don't want to go to Kano alone. Ka dinga jin maganan mom, please, kar ka ɓata mata rai, kaji?" Shiru yayi. Asmi ta ɗauko kanta ta miƙa ma Ya Ramla hannu ta taso ita ma. Idanunta sun yi ja, ta ce, "Ya Ramla, ki gaya ma baba za ki bi ni, ban so na je ni kaɗai. Kin ga ban taɓa zuwa Kano ba, ke kin ji? Ammi duk ta je da ke bikin su ya Mustapha har ya Faisal, ni kaɗai ce ban taɓa tafiya ba. Please ki bi ni tunda ke kin gama school. Munir cannot travel saboda school. Follow me." Zaro idanu Ramla ta yi ta ce, "Zan dai zo nan gaba, but not now. Daina kuka to, kin ga makeup ɗinki duk ya ɓaci." Da sauri Munir ya ce, "Sake mata gaskiya, 'cause ya Hamadi ya auri fine babe. See my sister na who dey." Ramla ita ma ta ce, "Fine girl, no pimples. Matar ya Hamadi a gidan ya Hamadi." Kawai Asmi ta sake fashewa da kuka. Buɗe ƙofa aka yi, mami ce ganin yadda Asmi ke kuka ta ce, "Oh, ku kuke sa ta kuka haka ko?" Shigowa ɗakin Abba yayi ya ce, "Ku zo ku wuce tunda kuka kuke sata." Gyalenta mami ta yafa mata a kai ta ce, "Mu je." Kawai sai Asmi ta ji kukan ya zo mata da gaske. Mami ta kama ta, Munir ya kama hannunta mai lafiya yana daurewa, but he's feeling very emotional, suka fito. Around 7:45 na safe mom ta buɗe ƙofar ta ta fito, daidai shi ma baba na fitowa daga ɗakinsa. Ya kalle ta ya watsa kamar bai san ta ba, ya wuce staircase ya sauka. Sauka ta shiga ta fito falon, ta fito tsakar gida. Plastic chair ta ɗauka ta ajiye a cikin compound ɗin, ta cross leg like a boss tana jiran fitowansu. Ya Mustapha ya fara fitowa riƙe da ɗansa Arif da ya sa shadda exactly irin tasa, da matarsa a baya Anta Asiya. Ganin mom a compound duk suka sha jinin jikinsu. Matar ta fara cewa, "Ina kwana?" Nuna alamun ta ma ga mutane ba ta yi ba. Ya Mustapha ya ci gaba da wasa da Arif ya ce, "Morning, mom," ya wuce abinsa wajen mota. Yana kunnawa duk da an riga an yi warming kowace mota. Daidai su Faisal da Abdallah da matayensu su ma sun fito. Kowa ya ga mom sai ya ɗan ci tura. Regardless za su gaida ta, babu wacce ta amsa cikin su. Hamid ne ya fara fitowa daga flat ɗinsu da box ɗinsu shi da Hamad, dan su kaɗai ne ba su haɗa kaya ba sai this morning. Yana ganin mom ya ɗauke kai ya ce, "Morning," ya yi wucewansa yana loda kayansa a boot. Tsaf baba ya gano mom, dan da ya shigo flat ɗin sai da ya kalli window ya ga mom zaune a compound. Mami na sako da Asmi da ke kuka nan falo, sai ya ƙaraso ya ce, "Ina kwana, yaya?" Su Ramla na gaida sai ya amsa, ganin yana kallon Asmi sai mami ta sake ta ce, "Bari mu je." Ta wuce, Abba ya bi ta. Hannayenta baba ya riƙe, Asmi ta kalli baba sai kawai ta fashe da kuka. Baba ya girgiza mata kai ya ce, "Ya isa. Come here." Sai kawai ya rungume ta yana shafa bayanta. Munir da Ramla na kallo, sannan baba ya ɗago ta da kansa ya sa hannu ya ja gyalenta ya rufa mata fuska ya ce, "Ku mu je." Sai Munir da Ramla suka shiga gaba, baba riƙe da ita suna biye da su. Kowa ya shiga mota. Dan da duk ba su shiga cikin mota ba. Abba ne kawai da Mami ba su shiga mota ba, sai kawu da mama wanda gobe ne za su tafi Gombe. Su ma suna waje, sai Ami da Goggo. Suna fita Munir ya ga mom, ƙirjinsa ya buga. Baba ya shiga tafiya da Asmi zuwa wajen motocin. Sun kai kusan tsakiyar compound ɗin, cikin kakkausar murya mom ta ce, "Asma'u." Can kafafun Asmi suka tsaya kamar an kafa su. Goggo da ke magana da Ami ta ce, "Uban me za ta miki? Yarinyar nan yau kwana nawa tana kakare, baki leƙo kin zo kin duba ta ba sai yanzu kika santa." Abba ya ma Goggo wani kallo ya ce, "Goggo." Goggo ta ce, "Dalla ka min shiru, Abubakar. Na ce uban me za ta mata take kiranta? Na ga dai ba son yar take ba ko? Banda haka bata da iko akan Asma'u. Yanzu dan yarinya ta dawo matar Ham Asmi." Mom ta ƙara kiran Asmi. A tsorace Asmi da har wani gigicewa ta ta juyo da sauri tana jan gyalenta baya. Ido da ido ta yi da mom da ke mata wani kallo da ita kaɗai ta san meaning ɗinsa. Goggo ta taho da sauri ta ce, "Ki dalla can wuce mu tafi, me ake da wancan matan?" A natse Abba ya ce, "Goggo, ku cika ta ta je ta ga mahaifiyarta." Wani kallo baba ya ma Abba, Abba ya gyaɗa mai kai. Sakin hannun Asmi baba ya yi. Wani abu Asmi ta haɗiye abu ya gabanta na faɗuwa tana kallon mom da ke kallonta. Ita ma a hankali sai ta fara tafiya.
Haka maman sai ta ga yarinyar ma ta canza mata, ta ƙara girma, ta buɗe kamar yaron ya mata wani abu. Tun kafin ta kai wajen mom sai ta ji kafafunta sun kasa ɗaukanta, kawai sai ta duka. Hamid da ke motan ya Faisal ya ce, "Now this is what I was saying jiya, here we go." Kasa ma motsawa kusa da mom ta yi, bakinta sai kawai ya shiga rawa, ta ce, "Ina kwana, mom?" Hannun mom ta miƙa mata warmly, hakan ya sa ta kalli hannun mom, sai kuma ta kalli fuskar mom. Murmushi mom ta mata ta ce, "Come, my baby girl." Shiru Asmi ta tana wani irin kallon mom kamar ta samu TV, as long as tun daga time da ta yi hankali ta yi wayo zuwa yau ba taɓa jin mom ta kira ta da my baby girl ba, and she can't even remember the last time mom ta kalle ta ta yi murmushi. Sai dai ta ga mom na ma wasu murmushi ba ita ba. Ganin ta kasa motsi ya sa mom ta ce, "Na zama dodo ne? I'm calling you. Zo nan Ma'u, come give me your hand." Mom ta sake miƙa mata hannu, sai kawai Asmi ta shiga ciro hannunta mai lafiya tana kaiwa, yana rawa sosai, tana ba ma mom. Labarin igiyan yadda take tsoron mom, ko da hannun ya kai sai ta kasa sa a cikin na mom. Ita mom ce ta kama hannun nata ta riƙe gently, ta kama ta ce, "Miƙe ki zo, princess." Miƙe tsaye Asmi ta, jikinta rawa yake kamar ba mom ɗinta ba. Mom ta ce, "Careful, kada ki fama hannunki mai ciwo." Kallon mom kawai Asmi take tana tafiya. She thought akan ɗayan ciya wajen mom za ta sata, sai kawai mom ta ɗaura ta kan cinyanta kamar 'yar yarinya ta ce, "Zauna kan cinyana, zauna kan cinyana, my beautiful autan mata." Kyakkyafta idanu Asmi ta shiga yin tana kallon mom cikin wani irin emotional state da yaro ke shiga na mamaki da kewan mahaifiyansa. Asmi ta ce, "Mommy." Mom ta ce, "Yes, baby." Wani irin runguma mom Asmi ta yi ta fashe da kuka. Mom na murmushi tana shafa bayan ta ce, "Stop crying." Kusan 20 seconds mom ta yi, da ƙyar ta ciro ta daga jikinta tana kallon ta. Ta kai hannunta kan fuskanta. Har wani zabura Asmi da take yadda take kuka. Rabon da ta hugging mamanta haka ta manta, tana wani kalan haki. Mom ta kai hannunta tana share mata fuska, ta yi murmushi ta ce, "Kina so na dinga miki haka kullum na daina dukanki?" Mom knows yaranta so well, she knows all abin da Asmi ke so is love. She knows them well, cikin yaranta Asmi duk ta fi su santa. Asmi loves her mom kamar wacce aka ma baki da mama. Yarinyar nan na son mahaifiyarta. Gyaɗa wa mom kai Asmi ta yi a hankali. Mom ta ce, "I will make you an offer." To, ta yi ɗan shiru ta ce, "I love you, Asmi. Na san I have been super harsh and hard for you, but I'm doing duka saboda ki zama wani abu nan gaba. Ki gaje ni and be a better woman sama da ni. Kin taba zama kin tambayi kanki me yasa duk cikin yara na ke na zaɓa ki zama lawyer kamar ni? Me yasa ban zaɓi Aya ko Aisha ba sai ke?" A hankali mom ta ce, "Saboda duk na fi son ki." Wani iri mom ta yi da fuska ta ce, "Ranar da Fawaz ya miki this, babanki ya sake ni saki ɗaya." Da sauri Asmi ta kalli mom ta ce, "Don't worry, I don't blame you. Ban ji haushin ki ba kamar yadda na saba yi da." Mom ta yi shiru ta ce, "Babanki bai sanar da ni ya aurar da ke ba sai jiya da daddare. A well wisher ya sanar da ni." Mom ta sake yin shiru can ta ce, "'Yan uwan mahaifinki kaf ɗinsu sun haɗa min kai, sun nuna min I'm nobody. An sake ni kuma aka wulaƙanta ni. Ya ta hanyar aurar da ke ga mahaukaci mai taɓin hankali kuma wanda bai da abin yi, jobless mutum like Hamad." Mom ta sake shiru ta ce, "Now this is my offer." A hankali mom ta ce, "Stand up, ki tashi daga jikina, ki wuce ɗakina ki zauna, 'cause I don't accept this marriage. Zan karɓa miki saki, ni da ke will be best of friends. I will shower you with my love and affection, sannan zan baki miji na gari kamar na su yayyinki Aya. Oh, stand up and follow them. Ku je Kano, but listen to this." Mom ta ɗan gyara glass ɗin idanunta tana kallon ƙwayar idanun Asmi da ƙirjinta da ke dukan uku uku ta ce, "Idan kin bi mutanen nan na yafe ki a tsiyata, sannan Allah ya wulaƙanta ki, Asma'u." Wani girkan Asma'u yayi kamar an kunna inji. Mom ta ce, "Idan kika bi sa na ɗaura bakina a kanki, ya Allah ya hana ki kwanciyar hankali." Gir haka kanta ya ƙara. This time around kamar ana zuge zip ɗin riga. Mom ta ce, "Idan kika bari mahaukacin can ya kwanta da ke, Allah ya hana ki farin ciki, ba za ki taɓa ganin daidai a rayuwanki ba." Sai kuma mom ta ɗan sassauta murya ta ce, "I hate mutanen nan sosai. Na musu tsana da ban taɓa ma wani ba. I hate Hamad. Na tsani yaron nan saboda ya taɓa Fawaz. Na haka kika yi zaman aure da shi, ni uwarki kuma mahaifiyarki na ce Allah ya tsine miki albarka." Rawa kafafun Asmi ya fara, hakan ya sa Gwaggo da take ta farfasa ta taho wajen. Ta sa hannu ta kama hannun Asma'u ta ce, "Sallaman ya isa, kauce mu je kafin a fara cin zali." Mom ta ma Asmi da Gwaggo ke ja wani kallo ta ce, "You have two options, tread carefully." Gwaggo ta wani ja Asmi ta sauka daga jikin mom ta ce, "Dalla mu je." Gwaggo ta shiga janta, Asmi na gun Gwaggo. But kallon mom take da ta ki kallon ta, sai ma wayanta da ta ciro tana daddanna. Wani ƙarfi ne ya zo ma Asmi sai kawai ta tarje. Gwaggo ta tsaya cak tare da juya ta kalle ta ce, "Ki Asma." Duka Asmi ta yi ta sa gwiwanta a ƙasa. Abba, Gwaggo, Kawu, Mama, Baba da Siya Mustapha da matayensu da ke cikin mota duk kallon ta ake, banda Ahmad da ke gaban motar Abba kansa a ƙasa. Munir ya taho kanta a zuciya, kafin ma ta yi magana ya ce, "Asmi, don't even say abin da kike shirin faɗi. Why are you mad? Mom will kill you kika ci gaba da zama a nan saboda she hugged you just now, is that it? Kin ɗauka you will keep getting daily dose of hugs ne? Ya Asmi?" Fashewa da kuka sosai Asmi ta yi, 'cause nobody will understand what she's going through. Da tsinuwa da bakin da mom ta mata. Kawai sai ta yi kneeling ta kasa magana, kuka take, ya Allah, she's in pain.
Courses daban-daban mom ta ɗaura a kanta idan ta bi su. Bakin uwa na kama yara. Kowa kallonta yake. Anty Asiya mata ya Mustapha ta ce, "Baban Arif, maman yaran nan is a witch wallahi. She will kill yarinyar nan eventually. I'm just feeling bad for Hamad and the poor girl as well." Ta yi tsaki ta ɗauke kanta 'cause kallon Asmi na sa idanunta na ciko da hawaye. Baba ya ce, "Asma'u, tashi mu je." A hankali tana kuka ta ce, "Baba, ka yi haƙuri, don Allah ka yi haƙuri, ba zan je ba." Wani murmushi mom ta yi ta karkar kafa ta ce, "Ya isa, tashi ki zo mu je ciki." Ba musu, kamar wata robot Asmi ta shiga ƙoƙarin tashi. Har gogo sai da ta buɗe baki hangame tana kallon ikon Allah. Miƙewa ta yi daidai za ta juya, sai kawai suka haɗa ido da Hamad da ke gaban motar Abba, yana sanye da milk yadi da ya mai shegen kyau, ya zuba mata idanu. Ba za ka ce ga takamaiman menene kan idanunsa ba, sai kawai ta kasa ɗaga ƙafafunta. Ta kasa motsi, ta kasa daina kallonsa, sai kawai ta fara fashewa da kuka. Shi kuma yana zaune yana kallon ta ƙur. Tasowa mom ta yi ta zo wajen, ta sa hannu ta kama hannunta ta ce, "Dalla wuce mu je, me kike kallo a wancan mai taɓin hankalin?" Ta juya ta ja ta, Asmi na binta, but kallon ya Ahmad take da ke kallonta tana kuka, kowa na kallon su. Cak mom ta ji an riƙe hannu Asmi 'cause ta kasa janta. Da sauri mom ta juyo don ta ga waye aka ɗauke mom da mari da sai da ta ga duhu. Da yake is unexpected mari ji kake tas. Asmi ta ihu ta ce, "Mommy," ganin an mari mom ɗinta. Asmi felt every pain na slap ɗin mom a fuskanta, har wani runtse idanunta ta yi 'cause gani ta yi looking at mahaifiyarta da baba ya mara a gabanta is taboo. Ta yi wani ihu kamar mara lafiya za ta bi mahaifiyarta ƙasa, a haka baba ya fusgo ta. Asmi ta ƙara juyawa ta buɗe idanu tana wani irin kuka, ta miƙa wa mom hannu ta ce, "Mommy." Baba ya juyo da ita dan ya bala'in zuciya, ya ɗaga hannu zai kai mata mari. Asmi ta kankare a bala'in tsorace dan baba bai taɓa dukanta ba. Hannun baba da ya ɗaga sama looks like kamar wani big rock is about to fall a kanta, inda ta sankare in fear. Sai kawai baba ya dakata, he can't hurt yaransa, especially yaro mai tsoro haka irin Asmi. Ya daka mata mummunan tsawa ya ce, "Is something wrong with you, Asma'u?" Ya yi zama baba kai ta yi ta ma daburce duka. Baba kamar zai rufe ta da duka. Baba ya ce, "Kin ɗauka yanzu wannan matan na da authority a kanki ne? I don't have any right on you, nor your mother. This is addininmu. Are you a small girl? Tun kina karama ko kin je Islamiyya har gida ana koyar da ku. Baki san menene aure ba? You are Hussein responsibility and right. Karkashin mijinki Hussein kike, aljannar ki na ƙarƙashin kafansa. Idan kika min wani hauka a nan zan saba miki ainun. Ashe iyayen da ba sa masifa ba sa dukan yaro, ashe idan suka yi abin baya kyau." Asmi har wani fitsari fitsari ta ji tana ji. Tunda ta taso ba ta taba ganin baba this angry ba. Ba taba ganin baba shouted at any one of them like this ba sai yau. Bata taba ganin baba ya zuciya haka ba sai yau. Tsakar gidan tsit, hatta ita mom kanta ta kasa motsi daga ƙasan ƙafafu sun riƙe. Baba ya kalli mom da ke kallon sa ya ce, "Who do you think you are, Salima? Wace ce ke? Saboda I respected you na baki freedom, na ɗaura miki ragama handling makarantar yara na, doesn't mean ke ce ke iko da ni. Yar nan," ya nuna Asmi da ke kuka tana shaking, ya ce, "'Yata ce, ni na haife ta. Haƙƙi ne a kaina na aure da ita ga miji na gari. Idan kin isa na ga kin hana yarinyar nan bin mijinta zuwa gidansu, yau sai na gwada miki ke ba kowan kowa bace face turbaya." Baba ya juya a zuciya ya ce, "Hamad, Hussein, come here." Bude ƙofar mota Hamadi ya fito kansa a ƙasa. Mom na ƙasa dafe da kuncinta tana kallon ikon Allah. Dan baba ya gama dizga ta yau, ya ci mata mutunci na buga a jarida. Gashi ta kasa tashi 'cause ƙafafun sun riƙe kam. Ta zuba ma baba ido tana ji kamar ta tashi ta caka mai wuƙa. Zuwa wajen Hamad yayi, baba kawai ya sa hannu ya kama hannunsa ya sa na Asmi a ciki. Cikin kakkausan murya ya ce, "Ga matarka, ku bar min gidana immediately." Ya nuna musu mota da hannu, ya kalli Asmi da ke kuka ya ce, "Idan kika yi ƙoƙarin yin wani banzan abu bayan kin je Kano, you will see abin da zan miki." Gangama hannun ya Hamad Asmi tai tana kuka saboda yadda ta tsorata da baba. Baba ya ce, "Na ce ku wuce ku bar min gidana." Kan Hamad a ƙasa ya juya riƙe da hannun Asmi ya fara tafiya. Asmi na bin sa tana kuka sosai but still holding him, tana kallon mom da ke binta da ido. Tana mamakin Asmi da ta ga ta fi jin tsoron ubanta a kanta. She thought babu wanda Asmi ke tsoro a duniya sama da ita. How can this girl be afraid of her father sama da ita? How? She thought after faɗan baba still ba za ta tafi ba, especially with all abubuwan da ta gaya mata. But yarinyar nan ta bi yaron nan. Suna kaiwa wajen Abba da kansa ya buɗe musu bayan mota ta sa su. "Ku shiga nan." Asmi ya ɗan kalla. Ganin mamanta take still shaking da kuma baba, bata ma san ina suke ba, sai kawai ya daure da ƙyar ya riƙe ta zai sata a motar. Ta sake fashewa da kuka tana kallon mom. Baba ya tawo a zuciya ya ce, "Au, ba za ki shiga ba?" Da gudu ta shiga ta wani kama ya Hamad ta ce, "Ya Hamad, ya Hamad, baba, wayyo Allah na." Da sauri Abba ya tare. Baba ya ce, "Muhammadu Sani, calm down." Rai a ɓace baba ya ce, "Yaya, yarinyar nan ta saba da duka, that's the only language take fahimta. Ina ka bani na ci mata." Shiga mota Hamadu yayi da wani irin sauri ta shige jikinsa ta kwakume shi tana kuka. Abba ya ce, "Faisal, zo ka ja su." Ba musu Faisal ya fito ya shiga mazaunin direba. Sai Abba ya buɗe ma Mami gaba ya ce, "Zauna." Zama mami ta yi. Abba ya rufe motan, Faisal ya kunna ya jawo ya bar gidan. Munir ya wani sauke ajiyan zuciya. Abba ya ce, "Sun tafi to, wuce ka je ɗakin ka, calm down please, kawu, go with him." Kawu ya zo ya wuce da baba. Gwaggo ta ce, "An ɗauka shiru shiru hauka ne ma, kira kawai." Abba ya buɗe mata mota ya ce, "Shiga." Shiga ta yi, sannan ya wuce ya shiga mota shi ma, duk suka fice, suka hau suka wuce flat ɗinsu da baba. Yaran kowa ya koma ciki har Munir, ko a jikin mom na ƙasa. Mama ta zo wajen mom ta kama ta, ta ɗaga mom ta miƙe da ƙyar. Mom ta ce, "Ni baban su Aya zai mara ni? Ni Salima?" Mama ta ce, "Ki yi haƙuri mama Aya, mu je." Fuski hannunta mom ta yi ta wuce flat ɗinsu zuwa ɗakinta, tana tafiya da ƙyar. Rabon da ta ji baƙin ciki irin kalan na yau ta manta a rayuwanta. Yau baba ya guma mata, ya cusa mata sosai. Ɗakin ta mom ta wuce ta zauna kamar za ta kama da wuta. Rabon da ta ji kalan ɓacin rai haka in her life wallahi ta manta. Ita baban sa Aya zai mara a gaban kowa? Ita da in the next at most ake shirin a maida ta Chief of Justice na Bauchi State gabaki ɗaya, ita zai mara? Ita baban su Aya zai ɗauki ‘yarta ya aurar ba tare da shawartanta ba? Ba ma ta sani ba. Did baban Aya have any idea who she is kuwa? Barista Salima aka Mrs. Saraki, ita zai mara? This is an insult to her profession, her dignity, her worth. Shaking ta fara ta ɗaga waya, yayanta ta kira. Kira kusan 3 missed calls ta mishi, a na huɗu ya ɗauka. Cikin kumfan zuciya ta ce, "Yaya, kaga abin da baban su Aya yi mini, ya aurar mini da yarinya ba tare da na sani ba. Hakan shine daidai. Ni ko ya kira ni cikin mutunci da girmamawa, kuma na zo har gidan nan, har masallaci na shirya ɗaurin auren Asmi kuma na sa albarka. Remember ran nan da na zo miki faɗa, kin tuna amsoshin da kika bani? Salima, kin ɗauka duk zafinki da faɗin ranki da girman kai da sauransu kin fi ƙarfin Allah ne? Kin ɗauka you own your kids? Forget mu uba ba mu cika zama da yaranmu ba saboda zuwa kasuwa da fita aiki, but we own our children. Mahaifi ba abin wasa ba ne, but ke gani kike kamar ke ce mai yaran kike kaɗai. Just take this as Allah ne ke saka ma yarinyanki. Zaluntar ta da kike yayi yawa, Allah ya ɗauke ta, ya cire ta daga hannunki." Muryar mom na wani irin shaking ganin ita kawai baban su Aya ya maida mara daraja, kaskantacciya, sannan yaranta da yan uwanta duka sun munafince ta. Tace, "Yaya, so yanzu ka sani, ka yarda that jobless boy mara abin ya aure yata, ka bari mahaifinta ya aura mata shi?" Alhaji Mahmud ya ce, "Sanda kika aure naki mijin, he was jobless too, da yar secondary school ɗinsa, but mun hana ki, mun kira sa jobless. Look at him today, he's among the few best businessmen we have here a Bauchi. That Hamad is better than mijinki a sanda kika yi aure. Shi at least yana da kwali, har masters gare sa, kuma yana aiki, so many abubuwa na online, gashi hafizin Alkur'ani, ga ilimi, ga natsuwa. So don't be surprised idan yara kalansu becomes president tomorrow, Salima. Dan hakin da ka raina shi ya fi tsole idanu." Muryar mom na shaking, but ta hana kanta kuka cause she's a strong woman and baba is too small to hurt her. Sai dai ita ce hatan wannan mara ilimin ta ce, "Yaya, har da kai aka yaudare ni yanzu? This is unbelievable." Cikin zafi Alhaji Mahmud ya ce, "Kika yaudari kanki dai, and let me tell you this as a brother, tun wuri ki maida ma mutanen nan gidansu. Zunubanki da haƙƙin kanki are way too much that you have already started paying for them. Ina guje miki ki ƙara da na sani. Don haka return that gidan gado to them." Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Salima." Da ɗan takaici ya kira sunanta, sai kuma a hankali ya ce, "Salima, what is wrong with you? Open your eyes mana and look at mutumin da kike ma all this rashin mutunci. Muhammadu Sani ne fa. Mutumin nan supported you all through career ki. He sponsored your education. Wace ƙasa ne bawan Allah nan bai kai ki ba? He loved you regardless of yanda baki son yan uwansa da ba su miki komi ba. Sai sa ya ƙaro miki aure. I don't want to see you ki rasa komi. Ni kaɗai kike da shi. We are orphans, ba mu da mama baba ba baba. Kar zuciyar nan naki da girman kai ya kai ki ki rasa komi, miji da yaranki. Please Salima, kin ji? Me kike so ne haka? Shedan sai kaɗa miki ganga yake kina taka rawa, Salima." Alhaji Muhammad ya yi magana cike da lallashi ya ce, "Salime me?" Ya kira ta da sunan tsokana. Ajiyar zuciya mom ta sauke da ce, "Duka wannan da kake gaya min daga baya kenan, tunda har za a kira ka a sanar da kai batun aure, you not call me and tell me. Ina sistan ka an katako ka zo gidan nan a yi komi a gaban ka, you didn't even give me a hint. Yanzu ka zo kana min Salimemi kaman kana so na. Yaya, do you know how painful is it a aure da yarka kana mahaifiyarta baka sani ba? I'm highly disappointed in you, yaya. Ka nuna min waye naka. I'm not your sister, ka je ka nemi wata." Za ta zara wayan daga kunninta Alhaji Mahmud ya ce, "Salima, wai kin ɗauka tsoron ki ko shakkan ki ake ji?" Dakatawa mom ta yi, bata katse wayan ba. Alhaji Mahmud ya ce, "Saboda kowa na miki shiru shiru ana ƙyale kina yanda kika ga dama, baya nufin ana tsoron ki. And let me tell you this. Ban faɗa miki ba saboda ni kaina I was happy, ina so Asmi ta fita daga hannunki. Ta yaya zaki haɗa yarinya da wannan yaron? Waye bai san sa a nan Bauchi ba? Wallahi wallahi da ko baban su ya yarda ya aura min Fawaz ita, ni sai na hana sa. What nonsense Is something wrong with you? Saboda kin ga ina lallaɓa ki? Me Asma'u ta miki da zaki iya haɗa ta da kasurgumin ɗan iska su je wani wuri? Salima, 'yar da kika haifa fa da cikin ki kin tsana, ko ni ne sai na aure da diyar for peace, kuma ki ce ba isa a gwada miki kin yi ba daidai ba. This is the girman kanki ya fara taɓa brain ɗinki.